Gwamnan Katsina, ba abin da al'ummar Katsina za su yi maka sai dai su ja maka Allah isa, Allah tsine maka albarka. Gwamnan Katsina, wallahi da azin kai maci amana ne, macuci ne. Shine ka je kai yaudar mutane akan cewa wai gashi za a yi sulhu, ka je kai sulhu da 'yan ta'adda. Yanzu ta'addancin da 'yan ta'adda suke yi a yankin Katsina, wallahi ba ko ina ake yin sa ba. Da suna an yi sulhu, ka sa 'yan ta'adda, ka sa 'yan ƙato da gora, 'yan banga sun ajiye makaman, sun ajiye bindigunsu. Yanzu 'yan ta'adda ne suke yawo ta kowane lungu a yankin Katsina. Ba abin da suke in banda karɓan mashina da karɓan wayoyin mutane da ɗaura mutane kuɗi. Ku ji tsoron Allah mutanen nan. Ko kun ki saboda zunzurutun bakin ku ɗaya, kun ki ku yaƙe su, kuma kun ki bari mutanen talakawan ƙasa su kare garin su, kare garuruwan su. Yanzu dan girman Allah, a haka kuke tunani idan kuka mutu za ku je Allah taimake ku? Kun zo kun yi sulhu da 'yan ta'adda da 'yan bindiga, suna yawo ko ina da bindigoginsu. Yanzu irin zaluncin da ake yi a yankin Kakumi da yankin Bakori, yankin Kakumi da yankin Bakori, yankin Guga, tsakaninka da girman Allah za ku ce ta'addancin da 'yan ta'addan da kuka ce kun yi sulhu da su, kuna tunanin cewa ba ku za ku ce ba ku san abin da suke yi ba? In banda su tare su dinga karɓar mashinan mutane da wayoyin mutane da kuɗaɗen mutane. Yanzu 'yan ta'adda ne a yankin Katsina, yanda sojoji za su yi gate, su ma haka za su yi gate. Yadda za su yi gate, haka su ma za su yi gate, su dinga tare motoci suna karɓan kuɗaɗe. Haka aka yi magana sulhu. Allah tsine muku shugabannin Najeriya. Allah tsine maka gwamnan Katsina, ka yaudari mutanen Katsina, ka je kai da sunan sulhu, ka je kai sulhu, ka sa 'yan banga sun ajiye makamansu, su kuma suna nan yawai dan ta'adda ne a yankin Katsina yake kafa gate, yake karɓan kuɗi a hannun motoci, a hannun masu mota, yake kafa gate, idan mashin yayi masa ya karɓa. Bayan kun hana matasa, yau idan aka ga duk tun da aka yi sulhun nan ga baki ɗaya bindigogin 'yan sa kan nan kun ƙwace su, amma kuma bindigogin 'yan ta'addan da aka yi sulhu da su ko ina yawo suke a yankin Katsina. Na rantse da girman Allah, ku kuka da kanku. Duk abin da kuke yi a yankin arewa, kar ku tunanin cewa ba ma kallo, muna kallo ba. Kar ku tunanin cewa ba akwai wata guguwar da za ta zo da za ta hada da ku da 'yan ta'adda din wanda kuka daure musu gindi din da ku din. Kar ku tunanin cewa za ku tsira ba. Wannan ta'addancin da kuke yi ba, kar ku tunanin cewa wai haka za ku ta tafiya, Allah ba zai kawo mana sauyi ba ba. Allah ba zai kawo sauyi ba, ko ta hannunmu ko ta hannun wasu. Wannan ai raina hankali ne. Ka zo ka yaudari 'yan ƙasa, ka yaudari mutanen ƙauyuka. Yau mutumin ƙauye bai isa ya taka tafi wani gurin ba da sunan sulhu. Za yadda sojoji suke ajiye checking point, haka kowa ke haka 'yan ta'adda suke ajiye checking point da sunan an yi sulhu. Ko ina su ne suke yawo da bindigogin su. In sun ga mashin yayi musu, ƙwace. Idan sun ga mata sun yi musu, shiga da su bayan sabara. Idan sun ga gari yayi musu, daura musu kuɗi da sunan sulhu. Allah tsine maka gwamnan Katsina. A haka kuke ganin cewa wai za ka ƙarshen ta'addanci? Kun zo kun fake da ta'addanci, da ku da 'yan ta'addan duk bakin ku ɗaya. Ka je ka duba wannan ƙauyukan da kai tunanin cewa an sulhu da su, ka je ka ga irin halin da suke ciki. Allah ya isa mu wallahi.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani kallon mu a nan wajen, wannan gari da kuke gani wani gari ne, ƙauye ne na wasu talakawa bayan Allah wanda suke noma shekara akalla sama da 200 a wannan waje. Kuma in kuka kalla can, gari ne, ga masallaci, ga al'umma, ga filin ƙwallo can, wasu ma suna ƙwallo yanzu haka. Nan gefe na ga gidajen mai ana yi. Wannan gari yana ƙaramin hukumar Kubau ne, a Ancau kenan, hanyar Ancau. So yau tsawon kwanaki 12 al'umman garin nan suka wayi gari suka ga wasu fararen fata, wasu mutanen China sun zo garin nan da wata na'ura suna aune aune. Bayan sun gama auna, sai suka ce suna so a saida musu da tun daga farkon garin nan har zuwa ƙarshen garin nan. So bisa wannan dalilan, wa'annan al'umma su kuma ba abin da suka iya, ba abin da suka sani sai noma. Iyaye da kakanni ba su san komai ba sai noma, shine abin da suka
To zan ba 'yan garin nan shawara a shawarce abin da ya kamata ku yi, tun da aka kai matsayin da har ana zuwa kai tsaye ana ce muku ku saida, ku tashi ku bar gurin. To a shawarce ku tashi, ko kuma a shawarce ku saida. Na rantse da Allah, idan ba ku saida ba, 'yan ta'adda za su turo muku dare ɗaya a zuwa dinga muku ɗauki da ɗaya, a haɗa mutum biyar, mutum shida, mutum 20, a buɗe musu wuta. In ma ba ku saida ba, to za ku saida da kafar ku ne ku gudu barin. Lokaci dai za su turo muku 'yan ta'adda su tayar da ku, su kashe ku. Yanzu dai arewacin Najeriya ya koma hannun 'yan sari. Ai yanzu a zo a ce ma ka tashi ma za a saida, za a ku saida garuruwan ku, wallahi ku 'yan gata ne. Ku je ku duba mutanen Zamfara, wallahi ba cewa aka yi su saida ba, da ma ce musu aka yi su saida su tashi din, da abin ya zo musu da sauƙi. Kisan gilla ake musu, kun sani, ba sai na gaya muku ba. Ku duba mutanen Sokoto, ku je ku duba mutanen Kebbi, ku je ku duba mutanen Maiduguri, ku je ku duba mutanen Katsina. Sannan kuma an zo Kaduna, har an zo an ce muku saida. Abin da zai baka mamaki ma, wai wa'annan jajayen wai su ne suke cewa wai ku tashi ku da ƙasar ku fa jajaye. Ba gwamnati zo ta lallabe ku ba, ta hakurtar da ku, ta ce tana buƙatar son wannan gurin, Ta saida, ta shiga, ta baku jari, ko kuma ta ba kuɗaɗe masu yawa, ko kuma ta kai ku wani guri, gwamnatin Kaduna ta yanka muku, ta ce ku zo nan gurin ku zauna. A'a, zunzurutun samun matsayi, wayanda ba 'yan ƙasa ba, su ne suka zo suka gama aune aunen su, kuma suka zo suka ce ai kawai ku saida. Wa iyazu billahi. Wai yanzu arewacin Najeriya haka ma koma, ba ma gwamnatin Kaduna kanta ba, ba a ma ta ita kawai ta riga ta saida gurin, ba ma ta ita ake yi ba. Yau an zo an samu talakawa ana kiran su tashi, kuma wallahi idan ba su tashi ba, wallahi ɗauki ɗaɗɗe za a yi musu. Idan ba ya musu ɗauki ɗaɗɗe ba, sai an turo musu 'yan ta'adda, su da kansu za su tashi bar wannan gurin, su zo su zagaye kuma su ci gaba da aikinsu. Kuma Allah kaɗai ya san arzikin da yake wannan gurin, Allah kaɗai ya sani. Sai su sun zo sun gama aune aunen su, dukiyoyinku da gonakinku da garuruwanku sun riga sun shiga ciki. To yanzu irin wannan abin a ina za a gan shi a wata ƙasa? Har akwai wani ɗan ƙasa da zai zo ya ce ai idan ka ga wani bare ba ɗan ƙasa ba ya zo ya fara aune aune, to sai gwamnatin ƙasa ta tabbatar da cewa ta canja muku guri, ta tashe ku, ta yi komai da komai, sannan ta kawo waɗanda za su zo su yi aikin. Amma yau arewacin Najeriya mun yi lalace wanda kawai ta zama ta koma hannun 'yan sari. Kawai za a zo a ce an saida maka daga guri kaza zuwa guri kaza, ka je ka duba, in ka samu abin da kake so, 'yan wajen su tashi, kuma ba abin da za a yi. Wannan ihun da kuka yi wallahi aikin banza ne. Kuma yi tunanin cewa gwamnatin Kaduna ta tsaya muku, wallahi idan ba ku yi wasa ba, turo muku 'yan ta'adda za ta zo ta kashe ku, a zuwa tayar da ku a wannan gurin. Haka kuma koma arewacin Najeriya yanzu an kai fagen ma kai tsaye kawai za ku ga jajayen. Yanzu fi sabilillahi, ta ya za a yi jan mutum jan fata ya shigo cikin ƙasar da ana cikin tashin hankali, in dai su ba su suka kirkira ba, ana cikin kashe-kashe, har ya shigo ya kalli wani guri ya ce ku tashi? Kai kana gani ka san arewaci abubuwan arewacin Najeriya, na rantsa da Allah su taune. Ya kamata matasa idan za mu farka, mu farka, mu kwato ƙasar mu da 'yancin mu a hannun wannan azzaluman gwamnonin da wannan azzaluman gwamnati shugabannin. Idan muka ce su za mu bari su ci gaba da mulkan mu, na rantsa da Allah rayuwar mu da ta yaran mu da ta 'ya'yan mu da dukiyoyin mu ne za su ta salwanta, kuma su babu ruwan suna ta gina kansu. Wallahi da abin gwamnatin Najeriya ba gwamnatin da talakan arewa ne zai ce wai yayi believing da za ta kare shi ba, wallahi kashe shi za ta yi. Kamata yayi kamar yadda suka maida mu ba mu san me muke yi ba, mu maida su, su ma ba san me suke yi ba. Yau ta kai ta kawo idan ana buƙatar abu a gurinka, ba ma zuwa za a roƙe ka ba, wallahi ni wannan sun dan mun ma daidai, zuwa za a yaƙe ka, a kashe ka, kuma gwamnatin naka za ta kashe ka, kuma dole ka tashi ka bar gurin, kuma dole a ci gaba da aikin abin da ake so a yi aiki a wannan gurin. To Allah ya sa mu dace, Allah ka